Secondary school, ya je university ya gama, ya yi masters, yanzu yana ƙoƙarin PhD, muke ƙoƙarin mishi aure. Mu ma auren mun yi mishi latti, shugaban malamai mun yi latti. Ita ma amaryan haka, ta gama digiri, ta haddace Qur'ani, shi ma haka yake, amma ba ya aure ba. Saboda haka dole mu yi tunanin ƙananan sana'o'i, kowa ya tabbatar da akwai wani wurin koyar da sana'a da muka buɗe don taimakon kanmu da kanmu. Gwamnatin tarayya wallahi ba za ta iya ba wa kowa aiki ba. Wallahi yawan mu a Najeriya miliyan 250, ma'aikatan gwamnati duka duka da na state da na federal government su nawa ne? Sun kai miliyan 10? A cikin miliyan 200 da nawa? Kusan da 50. Kacal miliyan 10 ne ma'aikata, amma duk wanda ya zo ya gama digiri zai ce ma yana so don Allah ka taimake shi ka sama mishi aiki. Aina za mu samu? Kuma dole a rayu, kuma ana son aure. Sai mun soma tunanin mafita ga al'ummar. Idan fa bai samu aure ba, yana cikin ni'yasu, to abin da zai graduating ya koma shine ya soma shan ƙwaya don ya bugu ya manta da wahalar duniya. Shi yasa shan ƙwayoyi kuma yayi yawa. Yara matasa na shan ƙwaya, mata suna shan ƙwaya, 'yan mata na shan ƙwaya. Shan ƙwaya yanzu duk Najeriya ba inda aka kai yawan shan ƙwaya kamar arewacin Najeriya. Kenan in aka yi addressing mana wannan auratarwa da samar da sana'a, za a yi maganin ta'addanci, za a yi maganin shaye-shaye. Don aure zai warware wannan. Allah ya sa mun gane.
Amin.
Wannan kwamiti in ta yi tunanin hanyoyi, ba wai kawai a soma ɗaukan matakai a shiga daji ba. A'a, wa'annan da suke daji ba abin da zai mana maganin su sai kuma wa'annan hanyoyi da aka kama ana wa'azi, ana karantarwa, ana haɗa su da Allah. Ku duba, ban sani ko ni kaɗai na ji ba, wataƙila kun ji. Wani ne ya kai kansa wurin 'yan kidnapping, ya ce ku kama ni, ina da wa, ina da kuɗi, ina son in kun kama ni ku buga mishi waya ku ce 'yan kidnappers sun kama. Kuma 'yan kidnappers sun ya kai kansa wani. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? Wanda bai ji bai saurara ya ji. Ya je, da ya je suka ce to me yasa ka kawo kanka? Ya ce saboda dan uwan nawa kuɗi na da yawa, abinda nake so kawai ku ce ya bada miliyan 100 zai bayar, yana fiye da haka. Kuma mu biyu muka rage a duniya daga ni sai shi, yana da 'ya'ya da yawa amma ni ban da gadonsa, amma duk abin da nake so ya bani ya bani, ya kai ni Makka, ya bani kuɗi kaza, ya ajiye ni a wuri kaza. Suka ce to me yasa kake son sai mun kama ka kuma mun karɓi kuɗi a wurinsa? Yace saboda ina so ne in samu miliyan kamar 100, in so ku ƙara ko ku ɗauko ni, in nace ban da yawa ba zai bani ba. An faɗi wannan a kafafen sadarwa, ko da labari ne ya faru ko bai faru ba, maka kaddara abin ka jiya da ƙarshen lamarin yake. Musulmi ne. Suka ce to shikenan mun yadda, mu kidnappers ne, zauna. Suka buga waya, Alhaji wane ya ce mu ne yan kidnappers, mun yi kidnapping dan uwanka. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga cikin wani hali. Ya ce muna ta neman sa. To ya ake? Suka ce kuɗi muke so ka bamu miliyan 100. Ya ce don Allah, don girman Allah, ko nawa kuke so zan baku. Wannan ɗan uwan nawa shi kaɗai ya rage, gani ban da lafiya, Allah ya ban dukiya, ina tunanin in ban da rai shi zai kula min da 'ya'yana. Don Allah ku gaya min nawa kuke so zan baku don ku sake shi dawo. Suka ce haka ne ce. Suka ce to muna zuwa. Sai suka jiyo suka ce to kai ɗin nan da ka kawo kanka, ka ji abin da ɗan uwanka ya faɗa ko baka ji ba? Suka ce ya ji. Yace mun ji, na ji. Suka ce to mun gane kai ba mutumin kirki ba ne. Su wa suke faɗin wannan? Yan kidnapper. Suka ce kai ba mutumin kirki ba ne, ka ce ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, gashi mun kira shi yanzu ya yadda ko nawa zai bayar a madadinka, amma kai yanzu so kake yi mu cuce shi, mu haɗa baki da kai. To yanzu kai yau kwananka ya kare, shi kuma za mu bari ya rayu. A'a, na tuba, don Allah ku bari. Yace suka ce a'a, mu dama ka san yadda muke, tunda mun gane kai kafi mu keta, kai mugu ne fiye da mu, to za mu kashe ka, shi ya samu ya huta ya ci kuɗin. Saurara kafafen za ku ji labari. Suka za kiransa, ka ce Alhaji, to ga ɗan uwanka nan.
Ƙarya ya yi ma. Saboda haka ya zo ne ya haɗa baki da mu don mu ba da kuɗi a samu a yi kidnapping mu karɓi kuɗi a wurinka. Ya gaya mana gaskiya, kana taimakonsa, kana kaza, kana kaza, kana kaza. To don haka yanzu mun ma gama da shi, mun kashe shi, kai ka huta, ka zo ka ɗauki gawa. Ina inna lillahi wa inna raji'un. Ko labarin ya inganta ko bai inganta ba, an dai bani wannan labarin cewa ya faru. Idan al'umma mu sun kai ga irin wannan hali, mace za ta fita ta ce a yi kidnapping don a gaya wa mijinta a kawo kuɗi. Akwai ɗan da dama ya addabi ubansa, ya zama mai shaye-shaye, je ya ce a kama shi. An kama shi, an kai shi wurin yan kidnapping. Suka bugo waya suka ce mun kama shi, muna neman kuɗi. Uban ya ce don Allah ku kashe shi, dama ni ya dame ni, ku kashe in huta. Saboda haka, haka muka samu kanmu a cikin irin wannan hali. Me muke buƙata? Tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya. To a wurin wa ya kamata mu nemi wannan tsaron da kwanciyar hankali da zaman lafiya? A wurin Allah. Shine yake mallakan zaman lafiya. Ba abin da zai taimake mu kuma sai mun koma wa Allah, sai mun yi ta tuba, sai mun yi ta istighfari, sai mun ba wa Allah hakkinsa, mun san shi ya cancanci a bauta mishi, kamar yadda ya ce falyabudu rabb hadhal bait.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Saboda haka zaman lafiyar nan ba a wurin sojoji ba ne da 'yan sanda. Zaman lafiya ba a wurin shugaban kasa yake ba. Zaman lafiya ba a wurin gwamnoni yake ba. Zaman lafiya na wurin Allah. Da gwamnoninmu, da shugaban ƙasarmu, da 'yan majalisa, da talakawa, da malamai, da sarakuna, mu koma zuwa ga Allah. In ba ku manta ba, zamanin Janar Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, abin da muka yi ta nema kenan. Muna kallon kamar in Buhari ya zo komai ya ƙare, zaman lafiya ya zo. Ba mu mai da al'amarin zuwa ga Allah ba. Allah ne mai ba da zaman lafiya. Sai da Buhari ya zo sai gane shi ma ba zai iya ba, domin ba nashi ba ne, nawa ne ne. To kar mu yi latti, har yanzu mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da wata masifa ta same mu, koma mu kaskantar da kai, mu tuba. Amma duk da haka, da gwamnonin da shugaban ƙasa da kowa na da hakkin da Allah ya aza musu na su yi ƙoƙarin su tsaya. In sun yi tsayan kuma, ba ƙoƙarin su ba ne, Allah ne mai wannan. Mu kuma mu haɗa da addu'a da istighfari da tuba, sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai ga zaman lafiya ya dawo. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Wannan aure Allah ya sanya albarka, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka tausaya mana, Allah ka dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala. A madadin kaina, a madadin shugaban majalisar malamai, a madadin sauran wato shugabannin wannan ƙungiya, muna gode wa kowa da kowa da ya samu daman zuwa wannan ɗaurin aure. Muna fatan in an tashi Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya ba mu ladan da ake samu saboda irin wannan aiki na alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.